يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، jama'a masu kallon mu a cikin wannan tasha mai albarka, a cikin wannan lokaci mai albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Amsa Kiran Allah, shiri da muke bibiyan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu, a cikin Alkur'ani gaba ɗaya. Lallai babu shakka cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kira muminai ne saboda soyayya ta musamman da yake musu, wanda ya bambanta su da sauran mutane. Kamar yadda muka sani, a cikin Alkur'ani mai girma Allah ya yi amfani da ya ayyuhan nas, ma'ana gaba ɗaya mutane, kuma Allah ya yi amfani da ya ayyuhan lazina amanu, wanda yake nuna soyayya ta musamman da kulawa ta musamman ga waɗanda suka yi imani, domin ba duka kiran da ke cikin Alkur'ani ba ne ya ƙunsa mutane gaba ɗaya. Akwai wanda kira ne wanda babu wanda zai amfani da shi, ba wanda zai amfane shi kamar mumini. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ware wurare daban-daban, har wurare guda 90 a cikin Alkur'ani. Allah ya kira masu imani kira na musamman domin a nusatar da su, a nuna musu abubuwa wanda suke masu amfani domin su yi amfani da su, da kuma abubuwa wanda suke na sharri masu cutarwa domin su nisance su kuma su kiyaye daga fadawa cikin irin waɗannan abubuwa. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko a cikin jerin wannan shirye-shirye har muka zo zuwa ga kira na 35 a cikin kira da ya zo da wannan lafazi ko usulubi na ya ayyuhal ladzina amanu a cikin Alkur'ani. A yau za mu tashi a cikin wannan kira na 35, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin wannan aya: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, man yartadda minkum an dini, duk wanda ya yi ridda daga cikinku daga addininsa ya koma zuwa ga addini wanda yake koma bayan addinin musulunci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sharɗanta, man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaum, da sannu Allah subhanahu wa ta'ala zai zo da wasu mutane, yuhibbuhum, yana son su, wa yuhibbunahu, su ma suna son Allah subhanahu wa ta'ala, azillatin alal mu'minin, suna masu ƙanƙan da kai ga muminai, a izzatin alal kafirin, suna masu ji da kansu da kare mutuncinsu ga waɗanda suke kafirai, yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba don komi ba sai don Allah subhanahu wa ta'ala, wala ya khafuna lawmata la'im, kuma ba sa tsoron zargin mai zargi. Zalika fadlullah, wannan abu da aka faɗa falalan Allah ne, yu'tihi man yasha, yana ba wanda ya so daga cikin bayinsa, wallahu wasi'un alim, Allah shine mai faɗaɗawa, shine mai yalwatawa, kuma shine mai yawan sani. Wannan aya a taƙaice tana da alaƙa da kira wanda ya gabata, kira na 34, wanda Allah ya yi kira na musamman ga muminai akan su nisanci Yahudawa da Nasara a abin da ya shafi abokantaka da soyayya da jibintan al'amura.
A nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man yartadda minkum, duk wanda ya yi ridda ya bar addininsa. Alaƙan wannan aya da wanda ta gabata shine a can wurin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda yake son su ya ɗauke su a matsayin abokai na sirri, to fa innahu minhum, to shi ɗin yana daga cikinsu. Kenan akwai yanayin soyayya da jibintan al'amura da alaƙa wanda za ta yi nisa tsakanin mumini ko kuma tsakanin musulmi da kafiri, har ya kai ga cewa wannan musulmi ya fada cikin kafirci, wal iyadu billah. Akwai alaƙan da ke kai mutum zuwa ga irin wannan, sai ya koma kamar mene, kamar yayi ridda. Shi yasa a wannan kira bayan wancan kai tsaye sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man yartadda minkum an dini, duk wanda ya ridda ya bar addininsa daga cikinku. Imam Nafi' da Ibn Amir daga cikin ƙurra sun karanta man yartadid minkum an dini, duk wanda ya yi fancakali ya bar addininsa a cikinku. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da lafuza guda biyu wanda suke suna da ma'anoni a makusanta juna, da man yartadda da man yartadid. A cikin ƙira'anmu wanda muka tafi shahara a gare mu shine man yartadda minkum da dalin guda ɗaya wanda take mai shadda, ai man yartadda minkum, wanda ya bar addini shi daga arridda. Abinda ake cewa ridda kamar yadda muka sani a yaren Hausa shine mutum ya bar addini ko ya canja addininsa. A wancan ƙira'an kuma man yartadid minkum an dinihi, man yartadid shi kuma daga alirtidad. Alirtidad shi ma nau'i ne na ridda, amma bambancinsu shine a ridda ana amfani da ita ne akan canja addini. Mutum in ya ridda ya bar addininsa ya koma wani addini ana ce mai ridda. Amma alirtidad shine mai da abu ko kuma canja ma abu bigire ko mai da abu zuwa ga wani abu, wannan ana ce mai irtidad. Ta yiwu canja addini ne ko kuma canja wani abu ko mai da wani abu zuwa ga wani abu wanda bai da alaka da addini. Wannan shine bambancin su kamar yadda malaman larabci suka ba da bayani. Ma'ana man yartadda minkum kai tsaye wannan ridda ne, amma man yartadid minkum yana ɗaukan ma'anar ridda, yana kuma ɗaukan ma'anar canja ma abu wuri. Idan mutum yana da imani ya bar imanin shi ya koma zuwa ga kafirci, Allah ya tsare mu, to wannan kamar irtidad kenan. Shi yasa a cikin Alkur'ani kalmar irtidad ta zo da ma'anoni daban-daban. Ta zo da ma'anar ridda kamar nan wurin man yartadid minkum an dini. Ya zo da kuma wani ma'ana wanda yake kawai mujarradin ka canja ka maida abu zuwa ga wani abu wanda yake asali gare shi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Wannan farudduhu daga alirtidad ne, ma'ana ka maida abubuwan duk da kuka yi saɓani a kansu, to ku maida waɗannan saɓani zuwa ga Allah da manzansa, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kamar yadda ya zo a can. Shi yasa da Allah ya zo yana ba mu labarin Annabi Musa da Khidir, sai yake cewa fartadda ala atharihima qasasa, sai suka koma zuwa ga bayansu suna tattaunawa akan abubuwa wanda suka gani akan hanya. So kaga irtidad kenan yana zuwa da ridda daga addini zuwa ga wani addini, kuma yana zuwa da canja ma abu wuri ko kuma mai da abu zuwa ga wani wuri, kamar yadda muka ji a cikin waɗannan ayoyi. Saboda haka kira'o'i ne guda biyu ingantattu kuma an karanta da su, kuma duk wanda ka karanta kamar yadda muka sani akwai kira'a mashhura ta Warshu wanda muka sani sosai, yana karanta man yartadid minkum an dini, duk wanda ya bar addininsa ko kuma ya canja addininsa, fa an dini fa sawfa ya'ti Allahu biqaum, da sannu Allah subhanahu wa ta'ala zai zo da wasu mutane. Fa sawfa ya'ti Allahu biqaum, wannan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa sawfa ya'ti Allahu biqaum, wannan a nuna ma mutane cewa fa Allah bai da asara. Duk wanda ya fanɗare ya lalace a rayuwansa na duniya, to Allah subhanahu wa ta'ala bai da asara. Shi yasa a duk lokacin da mutum ya yi imani to ya taimaki kanshi ne. Man amila salihan fali nafsi, duk wanda ya yi aiki mai kyau kanshi ya mawa. Allah bai da riba a cikin imaninka ko.
Kuma bai da asara a cikin kafircinka. Saboda haka duk wanda ya aiki, man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun fala nuhiyannahu hayatan tayyiba. Shi din Allah subhanahu wataala zai raya ya saka mawa, amma Allah bai da sakamako kuma bai da riba, bai da asara ga duk wanda ya imani. Wannan ya isa mutum ya yi nazari ya fahimci cewa lallai tabbas imanin shi da ayyuka duk da zai yi na gari, to wannan ya yi makanshi alfarma ne wanda yake da mahimmanci ƙwarai da gaske mutum ya sani cewa duk abin da za ka yi mai kyau, duk abin da za ka yi mai kyau, to alfarma kai ma kanka, ba kai ma Allah alfarma ba, ba kai ma mutane alfarma ba, kai ne ka taimaki kanka. Domin babu wanda za a rubuta ma ladan aikinka wanda ka yi a ƙwace a rubuta mai, kai ɗin za a rubuta maka. Haka idan kai wani aiki wanda yake na zunubi, to kanka ka cutar. Wa man asa'a fa alaiha, duk wanda ya munana aiki to akan fa wannan rai nashi wannan munanawan yake. Shi yasa a nan wurin ayin Allah subhanahu wataala ya faɗa, ma'ana ko da laifin mutum ya yi girman da har ya kai ga ridda, wanda yake shine mafi girma, mafi kololuwan da abin da musulmi zai iya yi, kai ta saba ma Allah har mutum ya bar imani, to Allah bai da asara akan wannan. To kaga kenan abin da yake ƙasa da ridda na manya-manyan laifuka, Allah bai da asara akan su. Mutum shi yake cutar da kanshi, mutum kuma shi ke amfanar da kanshi. Saboda haka ne yake da mahimmanci mutum ya kasance duk in zai yi wata shuka a rayuwa, to ya shuka arziki, ya shuka abu mai alkhairi. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, man amila, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mutum ladan duk wani aiki da kai wanda yake mai kyau, to Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta mutum, man da'a ila ma'rufin aw amila biha falahu ajruha wa ajru man amila biha la yunqas min ujurihima shay'a. Duk wanda ya aikata aiki mai kyau ko kuma ya kira zuwa gare ta, to yana da wannan lada, kuma yana da ladan duk wanda ya aiki da wannan. Haka kuma man amila sayyi'atan ko da'a ilaiha falahu wizruha wa wizru man amila biha la yunqas min awzarihima shay'a. Haka manzon Allah yake cewa duk wanda ya kira zuwa ga mummunan aiki ko ya aikata mummunan aiki, to yana da sakamako na mummunan wannan aiki na zunubi. Kuma duk wanda ya yi wannan aiki ko kuma ya kwaikwaye shi, to Allah subhanahu wata'ala zai ba shi rabo a cikin wannan kwaikwayo da aka yi, saboda shi ya sunnanta wannan sunna wanda take baƙar sunna, wanda take mummuna. Shi yasa yan uwa masu kallon mu, ya kamata mu ƙara natsuwa, mu ƙara nazari akan wannan aya da Allah subhanahu wata'ala ya yi kira zuwa gare ta, domin lallai babu shakka ridda da barin addini shine mafi ƙololuwan mummunan aiki da mutum zai iya yi a rayuwar shi na duniya. To amma fa tattare da haka ba ruwan Allah, Allah bai da asara. Duk wanda ya cutar da kanshi, kanshi ya mawa. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara faɗan wani usulubi wanda yake shi ma mai tsoratarwa, wanda yake ya haɗa da abin da zai iya jawo hankalin ɗan adam ya ƙara yin tunani, ya ƙara sanin cewa lallai fa a rayuwar nan kai ba kowa ba ne, ƙimanka da mutuncinka shine ka ba Allah. Allah yake cewa fasaufa ya'ti Allahu bi qaum, idan ku ba za ku yi ba, Allah zai zo da wasu mutane wanda ba ku ba. Yuhibbuhum, sifofin waɗannan mutanen shine yuhibbuhum, ai Allah subhanahu wata'ala yana son waɗannan mutane. Ya kake gani a ce Allah ya zo da wasu mutane yana kuma son su? Ma'ana duk wanda ya yi aiki mummunan aiki yana tunanin cewa zai tabbata a duniya, ba zai tabbata ba, kuma ba zai cutar da Allah ba. Bal abin da zai faru shine Allah zai gusar da shi, Allah zai kashe shi, Allah zai halakar da shi, sai kuma Allah ya zo da wasu mutane waɗanda suke masu soyayya da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah na son su, su ma suna son Allah. Yuhibbuhum, sifa ta farko kenan. Allah subhanahu wa ta'ala yana son waɗannan mutane wanda zai zo da su. Wa yuhibbunahu, su ma suna son Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kake gani a ce ubangijin halittu Allah subhanahu wa ta'ala yana son ka, kuma kai ma kana son shi? Wannan fa shine siffa na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda Allah ya faɗa, radiyallahu anhum wa radu an, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yadda da su, su ma sun yadda da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci waɗannan sifofi guda biyu ko da yaushe ɗan adam ya rinka tambayan kansa dangane da su. Shin Allah na so na? Shin ina son Allah subhanahu wa ta'ala? Wannan muhimmi ne, saboda idan ka kasance baka son Allah kuma Allah baya son ka, to sunnan Allah shine Allah ya gusar da kai ya kawo waɗanda suke za su yi aikin kuma Allah na son su, su ma suna so. Kuma wannan gusarwan Allah ya ga dama ya halakar da mutum shi kaɗai, ya kashe shi, ya zo ya maye gurbin shi da wani mutum wanda zai taimaka. Shi yasa a cikin Alkur'ani har wa yau Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira na musamman har wa yau ga mutane masu ciyarwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi mutane waɗanda suke suna kira zuwa ga ciyarwa da infaki da ba da sadaka, amma kuma su ba sa aikatawa. Allah yake cewa ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Wannan ababun ciyarwa kenan. Allah yake cewa daga cikin ku akwai masu yin rowa, kuma idan kuka ci gaba da yin wannan rowan, to Allah zai zo da wasu, su kuma za su rinka ciyarwa suna sadaka. Thumma la yakunu amsalakum yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah zai maye gurbin ku da wasu mutane waɗanda suke ba za su aikata irin ayyukan da kuka kasance kuna aikatawa ba. Wannan akan abin da ya shafi ciyarwa kenan. A nan kuma a cikin wannan ayan abin da ya shafi imani, idan ba ku yi imani ba Allah zai kawo wanda ba ku ba, wanda yake nuna mana cewa duk wani aiki na alkhairi, duk wani aiki wanda Allah ke so, idan mutane suka ƙi yi, to Allah subhanahu wataala zai iya gusar da su ya kawo wanda suke sun cancanta kuma za su yi wannan aikin, kuma Allah subhanahu wataala yana son su, su ma suna son shi. Ba dan komi ba, Allah yana son wanda yake aiki da umarnin shi, yake barin ainihin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya haramta. To waɗannan su ne wanda suke Allah subhanahu wataala yana son su, su ma suna son shi. Fa sawfa ya'tillahu kenan bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Daga cikin sifofin waɗannan mutane har wa yau, azillatin alal mu'minin, mutane ne wanda suke da tawalu'u, masu ƙanƙan da kai, suna saukar da kansu akan mumine yan uwansu. Shi yasa wannan sifan idan mutum ya kasance ba shi da ita, to lallai ya kamata ya tuhumi kanshi. Duk wanda ya kasance baya amfanar da mumini, shi mai mutum ne mai girman kai akan yan uwansu muminai, ko kuma akan mutane da yake tarayya da su, yan uwa ko na abin nan abokan tarayya cikin musulmai. Lallai idan mutum ya fuskanci cewa ba shi da tawalu'u a cikin al'amuran shi na mu'amala, to lallai wannan mutumin ya tuhumi kanshi. Domin Allah ya kawo waɗannan sifofi ne domin mutum ya kalle su kuma ya gane cewa lallai waɗannan su ne fa mutanen Allah. Allah ba zai so mutum ba kuma mutum ya so Allah, ya zama na cewa tsakanin shi da 'yan uwan shi musulmi babu tawalu'u, babu kankan da kai, babu girmamawa. Ko manzon Allah ya mana bayanin abin da ake nufi da tawalu'u, ya mana bayanin yadda ake gane mutum wanda yake mai saukin kai. Domin dole ne in dai kai kana so ka zama mumini, to dole ne a same ka kana da kankan da kai ga 'yan uwanka muminai. Daga cikin abubuwan da ake gane mutum mai kankan da kai shine mutum mai kankan da kai yana girmama mutane. Kamar yadda manzon Allah ya fi kowa komi a cikin al'ummarsa, amma kuma mutum ne wanda yake mene mai kankan da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko abinci ya zo yana ci, sai ka fahimci tawalu a cikin cin abinci. Kamar yadda malaman hadisi suka rawaito a hadisai daban-daban, suka ce manzon Allah idan ya tashi cin abinci baya kishingida, domin kishingida alama ne na kasaita da isa. Manzon Allah nutsuwa yake ya ci abinci. A lokacin da yake cin abincin suke cewa za ka fahimci a ƙanshin tawalu'u da saukar da kai da mutunta mutane. Baya yin cin abincin da za ka fahimci cewa akwai nau'i na nuna girma ko kuma na nuna shi wani ne, tattare da cewa babu kamar manzon Allah a cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya.
Cikin manzanni da annabawa da salihan bayi, manzon Allah shine ƙarshe, shine mafi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma tattare da haka, daidai abin da ya shafi cin abinci, sai ka fahimci akwai girmamawa a ciki da kuma abin da ya shafi tawalu'u. Haka kuma daga cikin alamomi wanda suke nuna tawalu'un mutum shine karɓan gaskiya. Mutum aka faɗa mai gaskiya ya karɓa. Shi yasa wasu sahabbai da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa babu wanda zai shiga aljanna face kuma a cikin zuciyar shi yana da gwargwadon ƙwayan zarra na girman kai, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a cikin hadisul qudsi da wasu daga cikin hadisai. Sahabbai hankalinsu ya tashi, suka ce to ai daga cikin mu akwai wanda suke masu yin kwalliya kuma suna so a ce musu wane yayi kwalliya, yayi kyau. Manzo Allah ya ce ba wannan ba ne girman kai. Girman kai shine batrul haqqi wa ghamtin nas, shine a ainihin fatali da gaskiya. Mutum za a faɗa mai gaskiya, yana ji yana gani abin da yake a fili cewa kaza da kai ba daidai ba ne, ko kuma kaza shine gaskiya, ko kuma wane shi ke da gaskiya, ya kamata a tabbatar mai da gaskiyan shi, sai ga mutum ya take gaskiya. Wannan alamu ne na girman kai. Haka batur ghamtun nas shine ihtiqarun nas, ma'ana rashin girmama mutane. Mutum baya ganin girmama, baya girmama mutane. Manzon Allah saboda yanda matuƙa da ya kai wurin girmama mutane da tawalu, sahabbai suke cewa ba za ka taɓa ganin manzon Allah ba face ka gan shi yana murmushi, yana tarban mutane da halaye masu kyau. Idan zai kira sunan sahabbansa sai ya kewaye kewaye ya ce Abu Fulan ko wane wane, haka yana girmama su har wurin kiran sunayensu da wurin mu'amala da su. Idan ta zama na cewa manzon Allah kamar Anas dan Malik, ainihin khadiminsa ne mai aiki a cikin gidansa, ƙaramin yaro Anas bai taɓa fuskantar wani fushi ko cewa yi ko bari daga manzan Allah ba, saboda matukan girmamawa da kuma bibiyan mutane yadda ya kamata. Lallai wannan ya ishe mu misali akan cewa lallai wajibi ne mumini ya kasance mai kankan da kai, azillatin alal mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da lafazin azilla. Azillu a larabci ana amfani da shi a wasu wuraren a matsayin wulakanci ko kuma wulakantar da abu. Ashe'u zalil shine kamar abu wanda yake wulakantacce. Mutum mumini sai ya zama a cikin yan uwan shi muminai kamar wani wulakantaccen mutum, ma'ana ba wulaƙanta kanka za ka yi ba, amma dai mutane su rinka jin cewa wane mutum ne mai sauƙin kai, wane za mu iya juya shi yadda muke so akan abin da ya shafi bukatunmu da abin da ya shafi neman taimako. Haka ya kamata mumini ya kasance, a zillatin alal mu'minin. Allah ya kawo wannan sifa saboda mahimmancinta a wannan wuri a cikin wannan ayan. Haka kuma manzon Allah yake cewa a cikin wani hadisi, inna Allah auha ilaikum an tawada'u hatta la yafkhar ahadun ala ahad. Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah yake cewa ya muku wahayi, auha ilaikum an tawada'u, ku saukar da kanku, ku yi tawalu, ku girmama junanku, hatta la yafkhar ahadun ala ahad, har a kasa samun ɗaya daga cikin ku musulmi yana ma ainihin ɗan uwansa girman kai ko yana alfahari, yana faɗan wasu abubuwa da yake da shi wanda ɗayan bai da shi. Wannan ba sifa ba ce, ba hali ba ne na mumini. Mumini ya kasance mutum ne wanda yake mai ƙanƙan da kai ga 'yan uwansa muminai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wannan shine azillatin alal mu'minin, a'izzatin alal kafirin. Kuma mutane ne masu izza, masu cika, masu nau'i na kaman ka ce girman kai ko kuma haiba ga waɗanda suke kafirai. A nan kuma sifa ce wanda take akasin wanda ta gabata. Ga mumini suna da sauƙin kai, amma kuma ga kafiri sai su kasance mutane ne masu izza. Kafiri ba zai kalle su ya wulaƙanta su ba, kafiri ba zai kalle su ya fahimci akwai wargi ko wasa ko rashin ainihin riƙe abin da ya shafi girma da mutunta kai, ba za a fahimci haka a tattare da mumini ba. Idan alaƙa ya haɗa shi da wanda ba mumini ba, to ƙoƙari yake yi ya bayyana shakhsiyansa, ya bayyana kansa, ya nuna cewa shi ɗin mai ilimi ne kuma ya san abin da yake yi a rayuwa. Amma idan ta zama na cewa musulmi yana tsoron ya bayyana kanshi, yana tsoron ya bayyana addininsa, yana tsoron ya bayyana aƙidansa ga waɗanda ba musulmi ba, to wannan babu shakka Tawaya ne kuma koma baya ne mutum ya kasance yana jin haka. Wannan bai dace a ce mumini ya samu kanshi a cikin kirin waɗannan yanayi ba. Shi yasa aka ce a izzatin alal kafirin. Izza shine mutum ya kasance mutum ne wanda yake mai mutunci a fuska, kuma ba za a ga alamu na wulaƙanta kai ba a tare da shi. Wannan duka bai dace ba a lokacin da za ka yi mu'amala da kafiri. Shi yasa wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa habbai, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito, yake cewa la tabda'ul yahuda bisalam, kada kawai da ka ganin ba yahude kawai kai ta assalamu alaikum kana abin nan. Duk in kaga kafiri kai ne kake rawan jiki kai mai sallama. Manzon Allah ya ce ba haka ake ba. Fa idza laqitum ahadahum fattaruhum ila adyaqihi. Manzon Allah yake cewa in ma da za ku haɗu da ɗayansu a cikin hanya da sauransu, to za ku iya kauce ma hanyar ma, ba ma sai kun haɗu da su ba, kamar yadda malamai suka ba da ma'anan hadisin. Ma'ana ba ku ture su ba, ku wurga su cikin kwata ko ku hana su wucewa. A'a, in ta kama ka canja hanya ma saboda kafiri ne wanda yake bai da amana, to wannan ba laifi ba ne idan kai haka, saboda izza ake so mumini ya samu a rayuwarsa. Wanda wannan rashin wannan aiki da wannan aya ya kawo mana tawaya, ya kawo mana cikas, ya kawo mana koma baya da yawa a cikin al'amuran abin da ya shafi rayuwa. Saboda a koda yaushe mumini baya jin cewa shi ya kamata a kwaikwaya, sai dai shi ya kwaikwaya ainihin mutane. Wannan ba ƙaramin fitina ba ne, wannan ba ƙaramin koma baya ba ne. Shi yasa za ka ga samarinmu da yara matasa maza da mata, za ka samu cewa a koda yaushe wasu daga cikinsu tunaninsu ya za a yi su koyi da waɗanda suke ba muminai ba. Wannan ba ƙaramin fitina ba ne. Kamata ya yi ka riƙe al'adanka, ka riƙe mutuncinka, ka riƙe rayuwanka wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara maka. Shi in ya damu ya yi koyi da kai. Amma yana da wahala kaga kafiri ko ba yahude ko ba nasare yana koyi da wanda yake mumini musulmi, ko kuma koyi da al'adu na ƙabilu wanda suke musulmai. Za ka samu a koda yaushe nisantar da kansu suke yi zuwa ga al'adunmu, nisantar da kansu suke yi zuwa ga abubuwan da addini ya koya mana, tattare da cewa mu kuma ƙoƙari muke mi koyi da su. Allah ya ba mu ikon gyarawa. A izzatin alal kafirin yujahiduna fi sabilillah. Daga cikin sifofi na waɗannan muminai, suna yin jihadi zuwa ga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakhafuna lawmata la'im, kuma ba su kasance suna jin tsoron zargin mai zargi ba, ko kuma ba sa tsoron zargin mai zargi a duk abubuwan da suke gudanarwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta musu, ko wanda Allah ya nuna musu akan cewa su rinka yi, ba sa tsoron zargin mai zargi. Wal iyadu billah, wannan abu ne wanda yake muna da koma baya mai yawa a cikinsa. Mun kasance a duk lokacin da muke yin abubuwa na addini sai mu rinka jin cewa kamar ana kallon mu, ko kuma ana zargin mu, ko kuma ana tsangwaman mu. Ko da ko za a tsangwame ka, Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ayan ya faɗa daga cikin sifofin muminai, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Waɗannan sifofi guda shida, na farko yuhibbuhum, Allah kenan yana son su, wa yuhibbunahu, azillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im. Waɗannan sifofi guda shida, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, waɗannan abubuwan da aka ce falala ne wanda Allah subhanahu wata'ala ke ba wanda ya so a cikin bayinsa muminai. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Allah ya kasance shine mai faɗaɗawa, mai yalwatawa, kuma ya kasance mai yawan ilimi. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya ba mu ikon aiki da wannan aya. Babu shakka kira ne na musamman wanda ya ƙunshi abubuwa masu muhimmanci a rayuwar mumini. Allah muke roƙo ya ba mu ikon aiki da waɗannan abubuwa. Lokaci ya kawo jiki, ba dama mu kawo misalai daga cikin rayuwar sahabbai da kuma wasu daga cikin abubuwa da manzon Allah ya koyar da mu ƙarƙashin wannan aya, amma in Allah ya yarda za mu haɗu a cikin shiri na gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.